Garbati! Garbati, lafiya? Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garbati, menene? Garbati! Ƙarya kake! Ƙarya kake, ka fito fili ma in ganka. An ka isa ka fito fili in ganka.
Inda rai da rabo jinjiri ya dabo, so ba zai mutu ba. Inda rai da rabo komai ya kai ƙarshe, zahiri yana da mafari. Barci da nauyi shine yake saka mai shari. So da ƙauna in ya daɗe yana yin karkuwa. Inda rai da rabo, inda rai da rabo. Mutum yana kallon duniya kamar numfashi, akwai wuya in hannu ya je ya ɗau garwashi. Gani da kallo duk ɗai guda abin ban haushi, rai shi baya biɗar a mai rarrashi. A janye tsoro tsarin tsira ya sanya fitsari, komai ya kai ƙarshe zahiri yana da mafari. Barci da nauyi shi ne yake saka mai shari. So da ƙauna in ya daɗe yana yin karkuwa. Inda rai da rabuwa, inda rai da rabuwa, inda rai da rabuwa, inda rai da rabuwa, inda rai, inda rai, inda rai.
Abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki. Kuma ina da tabbaci da yaƙini cewa Garbati zai dawo. Ba na tunanin cewa Garbati baya cikin ƙoshin lafiya. A duk inda Garbati yake, yana cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi. Ki haƙuri. Zan ci gaba da baki haƙuri har Garbati ya dawo.
Kullum wannan tunanin nake yi a rayuwata, kuma ni ma ina da yaƙinin cewa Garbati zai dawo.
To ina so ki ci gaba da kwantar da hankalinki, kuma ki daina sa kanki cikin damuwa. In Allah ya so ya yarda, Garbati zai dawo.
Na gode sosai.
Ni zan koma.
To a sauka lafiya.
An tabbatar min da cewa aikinki kamar yankan wuƙa yake. Ba ni da wani buri a duniya illa a yi aikin da Garbati ba zai dawo ba. Na tabbata dawowar Garbati za ta zama barazana ga rayuwata. Shi isa nake so a yi duk abin da ya kamata a yi kada Garbati ya dawo daga birnin Indarai. A yi abin da ya kamata a bar shi da shi da sarkin matsafan birnin Indarai ya zama ajalinsa. Wannan shi ne abin da yake tafe da ni.
Garbati zai dawo, ko da hakan zai yi sanadiyar ajalinka.
Tabbas Garbati zai dawo.
Garbati zai dawo.
Dawowar Garbati za ta zama barazana ga rayuwata. Ya kamata a sake dubawa, a yi duk abin da zai sa Garbati kada ya dawo.
Tabbas Garbati zai dawo daga birnin duniyar Indarai.
Garbati zai dawo.
Ku tsaya daga nan. Garbati, tabbas Garbati yana nan da rai, yana birnin Inda Rai, hannun sarkin matsafa na birnin Inda Rai. Amma abu ne mai wahala sarkin matsafan Inda Rai ya ba da Garbati ta hanya mai sauƙi. Ma'ana ya ba mu Garbati ya taho gare mu ta sauƙaƙƙiyar hanya. Sai dai akwai wani abu in za ki iya yin sa, to tabbas ina ganin Garbati zai dawo. Amma yana da wahala.
Babu abin da ba zan iya ba in dai dan Garbati ya dawo ne. Ya na ga kin yi shiru?
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya sansan ba a sabo. Inda rai, inda rai, inda rai, inda rai.
Baba, an daɗe ana gaya min Garbati zai dawo. Idanuwana kullum suna kan hanya, amma har yanzu ban ga Garbati ba.
‘Yata, ki yi haƙuri. Ni a matsayina na jarumin jarumai, kuma wanda nake so ‘yata ta gaje ni, ai bai kamata a ce ‘yata tana zub da hawaye ba. Kuma wanda kin san Garbatin nan lalle zai dawo. Zai dawo nan, zai zo ya tadda mu da lafiyarsa da ranmu da lafiyarmu cikin ikon Allah. Kar ki ƙara kuka daga yau. To menene amfaninki? Ta yaya za a yi ki zame min jarumi? Ta yaya za a yi ki gaje ni? Ki gaji irin abin da nake yi a matsayina na jarumi wanda nake tunanin Garbatin nan lalle lalle in Allah ya yarda Garbati zai dawo. Ki daina kuka. Share hawaye.
Na gode, baba.
Ah, bokanya. Ni jarumi ne a fagen jarumta. Ko jarumi ne ni a fagen jarumai. To amma fa ki sani jarumta ba ta yiwuwa dole gaba ɗaya sai an nemi taimako irin naku. Na zo ki taimaka min domin wata buƙata ta musamman da ‘yata take da ita ko take da shi a wajen saurayin ta Garbati wanda ya ɓata da daɗewa. To shine nake so bokanya ki daure ki taimaka min Garbati ya dawo domin hankalin ‘yata ya kwanta. Dan ba ta da sukuni, ni ma ba na cikin sukuni tun daga wannan lokacin. Wannan shine sanadin zuwa na gunki bokanya.
Garbati zai dawo. Saboda ni kaina ina da buƙata ta musamman a wajen Garbati.
Bokanya, kina da buƙata ta musamman wajen Garbati?
Buƙata ta musamman a gurin Garbati.
Ya masaniyar da kake. Ki duba min a ina ‘ya'yana guda biyu suke sun yi tafiya garin Indarai.
Ɗayar tana cikin birnin Indarai, hannun sarkin matsafan Indarai. Ɗayar kuma.
Kuma me?
A hankali za ka gane.
Wannan ita ce babbar matsalar. Da yaro zai yi tafiya ba tare da yardewar iyayensa ba. Ya bokanya, ki.
Ki yi dukake ki gano a ina take ita ma.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya sansan ba a sabo.